Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Bogi, kashi na 12. Dare ya tsala, kowa yana bacci, sai dai Sheikh da tun da ya ga baƙuwan nan ya kasa sukuni. Idanunsa yanzu ma sun hana shi ya rantsa, saboda ya sanya tunaninta a ransa. Kawai burinsa ya ji matan nan a kusa da shi. Juye, yana jin tunanin da ya saka a ransa ya hana shi sukuni. A take yanke shawara, tsaye tashi ya ɗauko wani zani da hijabi cikin kayan da yake tsinta. Idan aka zo aka tara ana karɓar magani, sai ya ga hijabi wani lokacin a rasa mai shi ko ɗan kwali ko hula ta mata ko zani. Zanin ya ɗaura ya saka hijabin, yana jin cewa yau ku ta halin ƙaƙa sai ya ji ya ji ɗumin jikin baƙuwan nan. Shi ɗan yana ta zuga shi yana masa linzami. A zuciyarsa ya ce, ai na lura tana cikin buƙatar kulawa da soyayya, kuma ai ba za ta gane waye ba. Buƙatar maji haji sallah. Ya faɗa yana fitowa waje. Yana duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu kowa sai kukan karnuka kawai. Kaddagan mai gari ya kama ya ɗare, da yake bata da tsawo ya sauka a hankali yana lashe baki. Ya shiga karewa ɗakunan gidan kallo, yana so ya gano inda zai samu baƙuwar. Ko duban tunani baya yi, ya fi so kawai ya gan shi a ɗakin. Ɗakin matan mai gari ya fara leƙawa, amma jin ana sakin munshari kamar an shaƙe raƙumi, sai ya zaci ɗakin mai gari ne, a tunaninsa mai garin ne yake munsharin. Wani ɗaki ya shiga, yana ji a jikinsa tabbas a nan masoyiyar tasa take. Da san ɗaya ƙarasa ya haye katifar. Ganin ta lulluɓa da bargo, shi ma ya banka ɗaya wa kansa masauki a ciki. A hankali ya lallaɓa ya rungumo na bargon, a zuciyarsa yana cewa alhamdulillah. Yar fara zo ki ji lallausa fatar balarabe. Bai tsaya nan ba, ya kai baki zai kamo bakin, amma cikin rashin sa'a sai ya cafko hancin. Ya manta ma da ƙirjinsa aljanu suka saka masa ajiya. Jin an cafke hancinsa, sai hakan ya hana da cikin bargon shaƙar numfashi da kyau. Yana riƙe da hancin a bakinsa yana sauke numfashi cikin nasara da cikar burinsa. Fusge-fusge na cikin bargon ya fara yana son ƙwacewa, amma shi ke ƙara zaki ƙarfinsa ya maƙalƙale. Cikin hargitsi aka ce, "Kai, waye a nan ne?" Wani shegen ne ya shigo bargon da lasan min hanci kamar tsohon maye. Shek a zuciya sai ce, la ilaha illallah, ba baƙuwa ba ce, mai gari ne ai. Gaban Shek ne ya doka da ƙarfi ya fara janyo salati a zuciyarsa da fatan Allah ya kuɓutar da shi. A take fara ƙoƙarin ficewa daga cikin bargon. Mai gari jin haka sai ya kai hannu ya riƙo shi. Tunanin mai gari rigar mutumin ce ya riƙo, ashe hijabi ne ya riƙe saitin fuskar. Shek ya rasa ta ina zai fito da kan nasa ma, domin mai gari ya ci kwikwiyo yana faɗin, "Wani kwarto ne wai? Wato an ga na yi baƙuwa daga birni ko?" Inna ta sallah. Ba ta dakata daga kururuwar da take yi ba da kuma ƙoƙari wajen ta ƙwaci kanta, amma abin ya ci tara. Jummai sai ɗan tofin inna take ja na ciki, inna kuma tana buɗe mata hannu. Ganin hakan sai Jummai ta fara ƙoƙarin saka hannu a ƙasar rigar inna. Hankalin inna ne ya tashi ta shiga faɗin, "Na shiga uku ni ta sallah." Har lokacin kicini ake tsakanin inna da Jummai, amma Jummai ta ƙi ta ƙyale inna. Ita Jummai ta biyo ta wannan hanyar ne ta yadda inna da ƙafarta za ta bar gida. Idan har ta gane da iskanci take neman ta, za ta ga bala'i ya kai bala'i, dole ta haƙura da wannan auren biyan bashin, ta koma gidanta. Kuma dai ta saka mai gari ya saka a sake ta. In ya so idan Ibrahim ya dawo daga yawon duniyar da ya tafi, sai a biya ta kuɗin saniyarta. Jummai tana shafo wuyan inna ta ce, "I love you ta sallah." Wannan kalmar ce ta saka inna rushewa da kuka, saboda ta san kalma ce da aka ce Turawa suna kalaman soyayya. A ganin da Jummai ta ci tuwo a kanta da ta faɗa mata wannan kalmar. A ɓangaren Sule yana ta tunanin amarya inna bacci ya awon gaba da shi. Cikin baccin ya ji ihun inna tana kiransa tare da ambatan, "Kwartuwa, kwartuwa." Abin ya bashi mamaki, maimakon ya ji an ce kwarto sai ya ji ana cewa kwartuwa. Ba ma wannan ba, yanzu duk yaran matan nan nasa su Jummai a rasa wa za a nema da fasikanci sai ta sallah? Wata zuciya ta ce masa, to ba 'yan hana ruwa gudu ba ne mutane? Ai tunda suka san amarya ce dole sun san ta yi gyara irin na amare. Kuma sanin kanka ne kaf garin nan kowa ya san baka tare da ita ba. Tunda a ranar da ta tare ranar Jummai ta zuba ta jara sai an bata amarya. Kuma wannan magana har faɗin mai gari aka bankaɗa wa kowa ya ji. Kuma aka bata sallah izinin komawa ɗakin Jummai. Me zai hana wani shegin ya zo ya maka shiga sauri? Kana ɗan kamar goro. Bayan kana da amarya kamar ta sallah. A kiɗime ya duro daga kan gado ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito. Yana ƙara jin maganar inna a kunnensa.
Yana fitowa daga ɗakin ma bai nufi ɗakin Jummai ba, wajen da yake ajiye sanduna ya je ya ɗauko wata ƙatuwar sanda, yanda idan ya rafka wa kwartan sai dai a kwashe shi. Yana ɗauka yana nufi ɗakin Jummai yana faɗin, "Bar mai ƙararren kwana Tasli, ga hannun zuwa gare ki in cece ki," ya faɗa da ƙarfi yana nufa ɗakin. Inna ko jin furcin sa sai da idanuwanta ya kawo ƙwallon sansa. Ita kanta ta san a tsakanin ɗaurin auren nan zuwa yanzu, haka kawai zuciyarta ta kama da sansale. Hatta Sule yanzu ya gane yayi nisa a ƙaunar Inna. Domin shi ji yake hatta su Jummai bai musu soyayyar da yake yi mata ba. Shi a rayuwarsa da ko daga gida ya fita, mantawa yake da matan sai ya dawo. Amma yanzu duk inda yake tunanin Inna ne damfara a zuciyarsa, kamar wanda ta masa asiri. Ji yake yanzu shi ba zai ma iya rabuwa da ita ba. Sannan zai iya fito na fito da koma waye a kanta. Dan shi ya kudurta a ransa, ko da an biya Jummai kuɗin saniya, to ba zai saki Inna ba. Yanzu da yake jin kwarto ya shiga ɗakin da take har tana kururuwar kiransa. Duk da ya ji tana cewa kwartuwa, ya san dai kwarto take so ta ce, amma duk da haka zuciyarsa zugi take masa, wani irin kishi yake ji. Jummai tunda ta buɗe ƙofar ɗakin Sule, da sauri ta sake Inna ta koma ta kwanta kamar mai bacci. A wannan halin Sule ya banko ƙofar ɗakin, wanda da ƙafa ya daki ƙofar take ta buɗu. Kukan Inna yake ji wanda yake daka masa tsakiyar zuciya, yana jin wani tausayin ta da ƙaunarta suna ninkuwa a zuciyarsa. Babbaki bakin ƙofa yana jiran ya ga kwarto ya fito, ya rotse masa kai. Amma sai bai ga kowa ba, sai tashin kukan Inna. Hakan ya saka ya fara tunanin ko dai kwartan bai saki Inna ba. Inna ce ta ce, "Wayyo masoyina, za a ƙwace min mutunci na da na tattala tun mutuwan malam na kawo gidanka. Kai baka samu ba za a murƙushe maka." Ta faɗa cikin kuka. Tana yayin maganar ta ado ta lallaɓa a kafarta. Gaba ɗaya Sule ya ji an rikita masa lissafi, ko malin da ta ambata sai da ya ji ransa ya so su. Hannunsa yana karkarwa ya fito da fitila a aljihunsa ya kunna. A take haske ya gauraye ɗakin. Idanu yake gewayawa a ɗakin amma bai ga kowa ba. Ya sauke ido akan Inna da take sharɓar kuka. Hankalinsa ne ya tashi da ya ga zanenta ba a ɗaure ba ta lallaɓa a kafarta. A take fara tunanin mai afkuwa ta afku, wato an yi an gama haihuwa har hanji. Tunaninsa har an keta wa Inna haddi. Baki yana rawa ce, "Tasli, ina kwartan?" Sai da ta ji hanci alama kuka sannan ta buɗe baki tana ɗan kumbura baki irin na ɓaci, ta ce, "Ba ga ta nan ba, ta yi baccin munafurci." Ta faɗa tana nuna Jummai da take sakin munshari kamar an shaƙi wa raƙumi wuya. A fusace ce, "Ba Jummai na tambaye ki ba, ina kwartan yake? Karfa ki sa ina nan tsaye ya haura ta katanga ya tsere ban karya masa muƙamiki ba." Ya faɗa don har ya fusata da take nuna masa Jummai. Saboda a nasa tunanin ya ɗauka tana tunanin Jummai ya tambaya. Shi kuma haushin Jummai yake ji kamar me? Tunda ita ta hana mishi cin amarci ga ya sa rai. Jummai kuwa su duka ma haushi suka bata, yanda shi Sule ya rikice kishi ƙarar a muryarsa yana tada jijiyar wuya. Kamar wanda za a yi wa sabuwar budurwar da bata taɓa aure ba fyaɗe. Sannan ta sallama yadda ta buɗe baki tana magana da shagwaɓa, kamar wata yarinyar mace. Sai ka ce wanda take wani babba sa'an ta magana. Bata san me ya saka ta sallah ba ta riƙe girmanta ba. Tunda aka ɗaura mata aure da Sule duk ta wani sakwarkwace. Inna ce ta ce, "Ni fa babu wani kwarto da ya zo ɗakin nan. Jummai ce kwartuwar. Ita ce ta cire min zani, take ɗaga min riga tana taɓa taɓe, wai sai na ba ta haƙƙinta." Ta ce tana ɗan kukansa irin na tsofaffi, don abin ya mata ciwo matuƙa. Sanda hannunsa ya saki, jikinsa ya sanyi. Sai fara tunanin ko dai Inna ta fara shiftin tsufa. Amma in ba haka ba, ta yaya za ta ce wai Jummai tana neman haƙƙin aure a wajenta? Kuma dai ya ji tana kururuwa tana kiransa. To amma sai ta Jummai tana bacci. Shin ina zai saka wannan maganar? Shi ma kamar zai yi kukan ya ce, "Yanzu Tasli ta damu hankalin da kika kina jin kin kyauta? Gaba ɗaya na hargitse. Tunanina wanda yake karɓa abin da ni nake ta dakon samu, amma abin ya ci tara." Wani ƙululun baƙin ciki ya tokare Jummai, jin hawa wani Sule yake faɗa wa Inna kamar wata ƙaramar yarinya. Hawai abin da yake dakon samu kamar wanda bai taɓa aure ba. In banda ta da zaune tsaye ma da ɗora wa rai irin na namiji, menene abin kwaɗayi a tsohuwa kamar Inna ta sallah? Maza sai a ƙyale su. Baki ta turo ta ce, "Wallahi da gaske nake, baccin munafurci take. Dama ta sha magunguna ina kallanta. To a tunani na jiƙuwa za ta yi ta tsumi kafin ranar girkin ta. Ashe dai ni ta sha wa magani. Ni ta sallah na ga abin da ya fi ƙarfin gani na. Wallahi hajjin bai sai da ta ce min lolo biyu ta sallah." Jiransa ya ƙara ɓaci. Da a ce namiji ne ya faɗa wa Inna wannan kalmar, da sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk inda bata faɗa "I love you" ɗin daidai ba, amma ya gane abin da take nufi. Sai dai yana tantama akan maganar tunda Jummai bacci take. Gaban gadon ya ƙarasa, ya dinda Jummai idanu da fitilarsa da ta ci sababbin batara. Amma ba mamaki bakin Jummai a buɗe ma yake, yawan bacci yana zubowa. Jummai kuwa kawai ƙarfin hali take, domin hasken duk yake da tona mata asiri. Wato idanunta su kifta a gane ba bacci take yi ba.
Shi kuma ganin hakan sai ya ce, "Tasli, wallahi Jummai bacci take." Wani takeici ne ya tsewa inna a rai. Ta sako kafafunta daga kan gadon. Sule ganin inda daga ita sai ɗan siket ɗinsa na tsofaffi tana ƙoƙarin ɗaura zanin, a ransa ya ce, "Kai jama'a, wallahi Jummai kin cuce ni. Ina ji ina gani an bayyana kika hana ni kwasar ganima." Ya faɗa a ransa yana ɗan sa ta kallon inna tana ɗaura zani. Tana gama ɗaurawa ta ƙarasa gaban Jummai ta wanke fuskar Jummai da mari. A rikice Jummai ta tashi zaune da fara kunci saboda marin ya zo mata a bazata. Tana kallon Sule da mamaki, sai ji ta inna ta ce, "Ni ce nan na falla miki marin. Ka ji yarinya da renin wayo? Ni za ki ƙaryata bayan na san idanunki biyu?" Cike da bariki Jummai ta ce, "Haba inna, wai me kike faɗa ne? Sannan me ya zafi shi ba wuta ba za ki mare ni ina uwar gidanki?" Ta faɗa da kissa. Dan ta san mutum aka yi da maganar nan kashin ta ya bushe, amma mai gari bai kore ta daga garin ba. A ce ita annoba ce. Dama ta yi hakan ne saboda take tsorata inna har ta gaji ta bar gida. Bata zaci inna har za ta faɗa ba ma. Haushi ne hana inna cewa komai, sai Sule ne ya ce, "Ni na kasa ganewa wallahi, wannan wani irin abu ne? Ita tana cewa ke ce, ke kuma kina nuna baki san komai ba." Jummai ta ce, "Wai akan me ma ake magana aka mare ni cikin daren nan kana kallo? Na rasa ma me ya kawo ka tsakar dare ɗakin nan." Inna ta ce, "Wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya Jummai. Wallahi Suli ita ce take min maganar banza." Inna ita ma ta juya sunan Sule zuwa Suli don ta ƙona wa Jummai rai. Aiko ta yi sara akan gaba don sosai Jummai ta ji haushi. Tana ganin kenan ita ma ta sallah har ta faso gari. Ta san ta lankwasa harshe ta kira namiji da suna mai daɗi. Wani mugun daɗi ne ya ɗarsa a zuciyar Sule. A take ji inda ta fasa masa wata kwalbar giyar so. Sule ya ce, "Tasli, na kasa ganewa ne." Inna ta ce, "Ka faɗa mata abin da na ce, tunda na ga ita kamar mai kan kwakwa ce." A arziki Jummai ta ce, "Ta sallah, ni ce mai kan kwakwa?" Sule sai ya ji ya so su da ya ga ta arzuƙo inna ya ce, "Dakata Jummai, Tasli ta ce wai kin ce ta baki haƙƙinki, har kina laluba mata riga." Tun bai ƙara sabo Jummai ta katse shi da ɗaukan wani salati tana dafe ƙirji ta ce, "Ta sallah, sharri zaki min? Allah na tuba, me zan lallama a rigarki? Bishayar abu akwai babu kakar wajen uba? To me zan ji a jikin abin da ya gama ganin duniya ya yamishe, abu kamar takalmi slippers. Ko tafiya yake abu yana jalai-jalai. Wato ke kina tafiya mashayar tana rarrafe. In kika zauna ya kwanta ko ya kere to kamar an rataye jemage." Tunda Jummai ta fara maganar nan, Sule ya ƙure ƙirjin inna da ido, yana son gano gaskiya abin da Jumman take faɗa. Ita kuma Jummai ta haka ne don ta tozarta inna. Tunda ta lura Sulen yana son inna, yanzu kuwa dole zai rage sa. Ita ma kuma inna ta farga cewa lokacin ta fa ya ja. Yanzu sun wuce su yi kishi da ita. Tunda ta lura har rawan kan amare take yi. Cikas ɗaya aka mata da aka hana ta cin amarci. Ta san da yanzu suna taɓara a gidan ita da Sulen. Ta san shi ma da rawar kansa sai ya fi haka, amma yanzu da sauƙi. Kunya ɗaya da kai ne suka rufe inna, tana ganin Jummai tana nuna kenan akuya dai ba ta gasa da kura. Cikin ƙarfin hali inna ta ce, "Idan ma menene ai haka kika nemi a baki. Kuma in ma dan ki rufa ni da suli ina ne, mutuka raba takalmin kaza. Amma ni na san kin yi duk abin da na faɗa kina son in baki haƙƙinki." Sule da ya ji kamar ya so man daɗi in ta ce masa suli ɗin nan. Saboda shi a duniya babu wanda ya taɓa lankwasa masa suna ya daɗi haka sai inna. Dan yanzu da ta faɗa kansa ya ji ya fashe. Sule ya ce, "Tasli, sunan nan ya yi min daɗi." Yana wani murmushi ya haske fuskarta da fitila. Hannu biyu ta saka ta rufe fuskarta ta ce, "Ni ma ina jin daɗin wanda kake faɗa min." Jummai jin sun mai da ita wata banza cike da haushi ta ce, "Aikin banza. Suna ma me yake? Amma dai ki sani ni babu wani haƙi da na nema. Ko me za a nema a wannan wajen? Ai sai dai a kira wannan wajen da suna kasuwar kurmi. Saboda waje ai ya rufta yanzu," ta faɗa don ta kula da su. Inda kuma an kira harkwata ɗin da kasuwar kurmi sai kawai ta fashe da kuka. Wannan kukan na gaske ne. A take Sule ya rikice yana lallashinta. Ya shiga surfa wa Jummai masifa kar ta ƙara faɗa wa inna magana. Shi haka yake son innar. Ikiri ya sasanci sai lokacin Jummai ta ji dama dama a zuciyarta tunda an ban magana abin da ta yi wa inna. Bayan an sasanta komai zai tafi, inna ta ce za ta bi shi, ai kuwa Jummai ta kasa ta tsare, a cewa ta babu inda inna za ta je. In kuma magana mai gari za su ƙetare to. Haka ya bata haƙuri ce ta zauna a ɗakin. Jummai kuwa ta ɗaga masa ƙafa ne domin wannan abin da ya faru, amma da ba sai suke musaya sunaye mai cike da kulawar soyayya a gabanta ba. Inda can ƙarshen gado ta koma ta kwanta, har lokacin ranta yana mata zafi akan kalaman da Jummai ta jebe headquarter ɗinta da mashayarta da su. Abin ya mata ciwo, kuma ta ci alwashi sai ta sauya wuraren wannan sunayen da Jummai ta kira su da shi. Sai ta saka Jummai ta zubar da hawaye, sai ta saka Jummai ta ƙayyata kanta da kanta. Sannan wannan amarci da ta haramta sai an ci amarcin a lokacin da bata yi zato ba. Wannan alwashi ne da inna ta ci. Shek. Gaban sai na faɗuwa, Shi ba komai yake tunowa ba, kan mai gari ya gane shi. Shikenan kuma ya san ruwan shansa ya ƙare a ƙauyen Kundu. Ya san da kirma abin shi ya koma gidan da ya sauka, bari ya ɗauki kuɗin da ya tara. Wataƙila a masa tsirara a titi, a masa dukan kawo ka. Shikenan a masa korar kare. Ya san ko shikenan kare arzikinsa ya zo. Sannan kuma ya koma ƙauyen mai mangwaro, tunda ya san tsiyar da ya tafka ta guduwa da saniyar rigima. Su duka biyun kokowa suke a cikin bargon. Shi Shek da Musa ma kansa da mai gari ya ci kwikwiya a cikin hijabi. Shi ma mai gari yana ta ƙoƙarin ganin bai sake shi ba, saboda so yake ga waye wannan mai ɗanyen aikin da kuma tsaurin idan da har zai tattaki zuwa gidansa don ya yi san ransa. Kusan minti 3 suka ɗauka a haka, sai yaki suke tamkan masu dambe. Ganin haka ya sa Shek ya daddage ƙarfinsa ya gantsara mai gari cizo a hannu. Wani irin zafi ya ji a hannun saboda a saitin ƙashi ya cije shi. Da sauri ya saki hijabin da ya riƙe. Shi kuma sai fara dabara fita daga bargon. Mai gari yana ta faman ganin ya riƙe shi, amma haka sai hannunsa ya taɓo ƙirjin Shek. Da sauri ya janye hannun. Mamaki haɗe da al'ajabi suka cushe kunyen mai gari, yana tunanin to ya aka yi ji ƙirjin mace kuma bayan ya san namiji ne yake zuwa yin lalata gidan mutane. Shi kuma jin hannun mai gari ya taɓa ajiyar da aljanu suka masa a ƙirjinsa. A take gabansa ya ƙara faɗuwa. Tunda ya san wannan abin sirri ne da babu wanda ya sani. Kenan yanzu tashin hankalinsa ya ƙaru. Matsawa aka gano cewa shine hallo yake da biras a ƙirjin shi. Wataƙila ma hukuncin ya fi na zuwa lalata. Tunda za a iya cewa ma shi mata maza ne. Yana bankaɗo barkon ya fito tare da ƙoƙarin tashi daga kan katifar mai gari. Shi bai taɓa ma sanin ɗakin mai gari ba ne, da kugiyar wake ya sha ba zai shiga ba. Mai gari kuwa gani yana so ya gudu, duk da ƙirjinsa yana dukan uku uku, na jin kamar mace ce, kuma yana tantama a ce mace ta zo har gida yin lalata. A take ma sai wani ɓangare na zuciyarsa ya fara raya masa cewa ko dai macen shi ta zo ta lalata da shi ba wai saboda rahama ya birni ba. Sheku har ya sauka daga katifar yana dab da tserewa mai gari ya dogon hannu. Ai kuwa hannunsa ya sauka akan fallon zanin da Shek ya ɗaura don ya ɓadda kama. Mai gari mai kama zanin nan, dan baya so a ce ya gudu. Shi ma Shek iya ƙarfin sa ya riƙe ƙugun zani. Ga wannan hijabin da ya kalli arewa maso yamma. Wato dai wuyan hijabin yana sama wajen kansa. Sannan sama kuma yana wajen haɓarsa. Duk da haka ya ɗan karkace, amma saboda ƙarfin hali ya ƙi sakin zanin. A nasa ganin barin zanin nan a wannan gidan ba ƙaramin barazana ba ne a gare shi. Na farko ya san zanin nan a ɗakinsa yake, sannan kuma ya san ɗakinsa ba baƙon mai gari ba ne. Dole idan safiya ta yi, mai gari zai iya ganin zanin a matsayin kamar ya taɓa ganin zanin. Abin da ƙaramin gari wataƙila ma idan aka yi bincike a samu mai zanin. Kuma dai ba za a kasa sanin cewa a gidan magani wato gidan Shek aka bar zanin ba. In kuwa haka ne tabbas yana tsaka mai wuya. Mai gari bai ankara ba sai ji ƙi an janyo shi daga kan katifa. Kuma zanin da ya riƙe ne, hakan ya sanadin kuncewarsa daga ƙugun Shek. Da yake jallabiya ce a jikinsa, kuma da zai ɗaura zanin gurin kan jallabiyar take taɗe shi. Kuma ta na shi rawar gaban hantsi idan zai gudu, wato in aka samu akasin lissafi. Sai ya tattare jallabiyar daga ƙasa ya kawo ta cikin sa ya duƙunƙune, sannan ya ɗora zanin. Yanzu kuma da mai gari ya ci ƙarfinsa wajen jan zanin, sai zanin ya kunce. Kasancewa dama a tambar ba kwatin ce ba roba ce, tana da santsi. Shek bai ankara bai ji iska su su tana ratsa mazaunansa da cinyoyi. A take gane tsirara aka masa. A zuciya sai ya ce tashin hankali faɗa da mai gari ranar sallah. Ni balaraban malami daga ƙasar Larabawa ni ne da ɗaurin zani kamar ɗan Daudu? Kuma aka warware zanin nake haihuwar uwata? Wayyo ni. Ya faɗa har lokacin yana fama riƙe da ɓangare ɗaya. Ta hakan ne ya shiga janyo mai gari. A ganinsa idan mai gari ya juju dole zai sake shi. Mai gari ƙarfin hali ya haɗa shi sakin zanin, ya sa a ransa sai ya ga ƙwalƙuwar daka, sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A haka suka fito tsakar gida, shi Shek yana son ya fusge zanin ya tsere, shi kuma mai gari ya ƙi saki. Kamar yadda ake ɗaure bayi a zamanin da idan an kamo su, a ɗaura a doki, ana jan sa a ƙasa. Haka ce ta faru da mai gari. Dan a wajen fitowa daga ɗakin ma sai da ya dauce baki a jikin bango, amma bai saki zanin ba. Wulwula Shek yake hagu da dama, amma ƙarfin halin mai gari ba zai sanya ya saki zanin ba. A zuciyarsa ya ce, ka nema ai da ƙadarin kaina ne. Na taɓa rashin ji a yarinta da samartaka. Mu zuba ni da kai, ɗan halakka fasa. Mai gari ya faɗa a ransa. Turmin ƙarfe da yake ɗauke da taɓarya a ciki, ta kansa mai gari ya bi. Zuwa yanzu ya zauna dirshan, sai jinsa ake yi a zaune. Jinyarsa ƙafarsa sun bugu da turmin ƙarfen ne ya ji zafi. Hakan ya saka ya daddage ta maza ya miƙe tsaye. Ganin abin ba na ƙara ba ne, shi ma Shek sai ya shiga zagaye gudu a tsakar gida. Mai gari yana biye da shi riƙe da zanin, amma ya kasa kama shi. Ana cikin gudun mai gari idanunsa suka sauka akan mazaunin Shek ta cikin farin wata. Bai gama mamaki ba sai da ya hangi mafitsarar Shek tana reto jalai-jalai. Dudum dum gaban mai gari ya faɗi. Shi ya kasa gane wannan lamari. Shin dama a garin nan nasa akwai mata maza ne ko kuwa? Ya san ya ji tudu a ƙirjin.
Yanzu ko ya ga abu irin na jikinsa, yaya kenan? Mai gari bai gama dawowa daga wannan tunanin ba, ya ji ya yi tuntuɓe da tukunyar tuwo, da yake tukunyar mai ƙafafu ce. Sai kawai ji ƙafarsa ɗaya ta sarƙe da makamar tukunyar, wato hannun tukunyar. Wannan mai kamar waya. Baka jin komai a tsakar gidan sai ƙarar tukunyar da ke gwaruwa a ƙasa, da yake tana jikin ƙafar tasa har lokacin. Suna yin gaba ƙafar mai gari cimbal a cikin kwanon tuwon da aka ci tuwo mai ragowar miya. Shi dai bai sanya aka yi ba, kawai dai ya ji tamkar an yi sama da shi an jifo shi. Ya tsinci kansa ya zama ‘yan bori a saman wata tsohuwar ƙwarya da take da dusa a ciki. Da yake ta tsufa, yana faɗawa ya zauna a kanta a take ta rabe huɗu. Shi jin an saki zaninsa, sai kawai ya sheƙa a guje ya hanyar zauren gidan. Zanin a hannu ga riga a tattare, amma yanayin da yake ciki ya hana ya gane tsirara yake. Tunda da ya samu ya kuɓuto, abin da ya fi shine ya tsere kafin mai gari ya gane waye shi. Yana zuwa ya buɗe ƙofa ya fara zura gudu. Ganin hijabi yana rufe masa ido ya cire shi, ya shiga a 360, ya nufi wata hanya ya ƙara zagaye ya koma gidansa. Yana zuwa ya banka ƙofar shiga, bai lura da komai ba. Sai da ya je zai shige ɗaki, ya hangi wani kamar mace, kamar namiji, yana sanye da fararen kaya kamar da ya kafa ne. An yafa mayafin ko idanun ba a gani. A take shiga karkarwa, ya lallaɓa ya shiga ɗaki ya rufo. Gwara ya shiga ɗakin ya kwana gida ɗaya da fatalwa ko aljana, akan ya koma asirinsa ya tono. Mai gari gwangwazon sai ya riƙe a fili yana faɗin, wannan wace irin ƙaddara ce, a ce gida ko ina kaya ba a tattare ba. Kalli kafata kamar ragon da ya maƙale, ina zaune a cikin ƙwaryar dusa, ga ƙafa ɗaya da miyar kuka. Kai jama'a, wannan kwarto ko kwartuwa Allah mana maganinsa. Ya faɗa a fili yana cire wayar tukunyar daga ƙafarsa. Ya taso zai je ya rufe ƙofar gida. Dan shi abin kunya ne a wajensa ya iyo cewa kwarto ya gagare shi ya kama shi. Sai a ga ragwantarsa kimarsa ta ragu. Yana zuwa zauren sai kawai idanunsa suka masa gizo da wasu mutane biyu masu baƙaƙen kaya a tsaye a zaure. Wani uban birki ya taka tiris, sai a lokacin ma ya fara tunanin kada ya kwartan ma ba mutum ba ne, saboda kwata-kwata ya manta da aljanan garinsu. A guje shi yana ɗan ɗingisa ƙafarsa, yana bi ɗaki ya shige ya rufu, dan ba zai ma iya rufe ƙofar gidan ba. Daga mai gari har Sheik a halin tsoro suka kwana. Shi dai Sheik da asuba ya ɓoye wannan zanen da hijabin wurin tonuwa asiri. Mai gari ya sai da ya ji ana iƙama sannan ya fito daga ɗaki a tsorace yana lallaɓawa. Haka ya alwala, amma tsoro ya hana shi zuwa zauren, saboda har lokacin yana tunanin aljanin da ya gani. Ɗaki ya koma yana ji har aka shiga sallah. Sallah ya shimfiɗa ya bi sallar, don yana jin karatun Sheik har gidan. Sai da aka idar, zuwa can gari ya yi haske aka fara zabga masa doguwar sallama. Fita yi, malam liman ya gani da Sheik da wasu mutane guda biyu. Wai an zo a ko ba shi da lafiya bai je masallaci ba. Nan ya shiga ƙarya akan yana gudawa ne shi yasa. Sheik a fili ya ce, "Ya subhanallah, Allahumma yashfika." A zuciyarsa ya ce, "Ba wani gudawa, ka ji wuje-wuje dai a hannuna." Alhamdulillah, to, in tsakar gida, nan za mu kwana. A yau muka rufe sati 2 da wannan gasa ta fitattun ƙarshen shekara. Wanda kamar yadda muka gaya muku da kashi 10 farko za mu yi amfani wajen tantance waɗanda suka yi nasara a cikin wannan gasa. Taimakawa marubutan da suka kayatar da ku wajen yin like a kashi 10 farko shi zai ba su damar cin nasarar wannan gasa. Dalili na san wasu suna jira ne sai sun gama fahimtar labari kafin su yanke hukunci. Amma dai a duk sanda labari ya kayatar da ku, yana da kyau ku koma kashin farko a duk labarin da ba ku yi like ba ku yi musu like domin ba su ƙwarin gwiwa da kuma ba su damar cin nasarar wannan gasa. Kamar yadda kuka sani, a gobe da yadda Allah hutu ne, don haka labari sai ranar Asabar. Zan yi amfani da wannan dama kuma in ƙara godiya gare ku bisa ga addu'o'i da fatan alkhairi da kuke mana, bisa ga wannan ƙaruwa da muka samu. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Maman Bibi ma ta yi godiya, ta ce a ce muku ta gode. Mu kasance da ku a ranar Asabar ɗin da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.